Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da wannan lokaci. A bidiyon mu ne, kamar da kuka gani tun a title din bidiyon, shine insha Allah a yau zan nuna mana wani hanya wanda za mu samu kuɗi insha Allah a cikin wannan bidiyo. So domin kasancewa da wannan bidiyo, sai ku biyo mu step by step, sannan kuma kada ku yi skip, mu je mu cikin bidiyon. So abu na farko da za ka yi a cikin bidiyon, zan ajiye maka link din wannan abun ko kuma link din wannan website din a description, sai ka je ka ɗauka. So mu a yanzu namu link din yana wato WhatsApp. So kamar yadda kuke gani, link ɗinmu yana WhatsApp. So kamar yadda kuke gani, wannan shine link ɗinmu. Da zaran ka bi link ɗin kamar yadda kuke gani daga nan, za su baka kyautar ₦700 da kai rijista da su. So kamar yadda kuke gani daga nan, zaka saka phone number ka, daga nan kuma zaka saka wato passport, nan ma zaka sake saka passport. Idan ka saka passport, wannan invitation code da kuke gani 399861, so babu ruwanka da shi. So zaka zo ka danna register. So bari mu register, bari mu gwada register da su domin mu kalla me zai kasance. Ok, kamar yadda kuke gani daga nan, mun riga mun seta komai namu, mun saka komai. So za mu shiga wato nan gurin, kamar yadda kuke gani da aka rubuta register. So register successfully. Register, yanzu ka riga ka yi register da wannan application, da wannan website din. So za ka yi ƙoƙari ka ɗauko application din su kamar yadda suka baka dama a nan, eBay Works. So za ku kara aiki ne wannan wanda za ka yi matuƙar samun kuɗi a ciki. Daga nan gun da aka rubuta download, za ka je ka kai downloading din application din su. So mu kasancewar yanzu muna da shi, so babu buƙatuwar mu yi downloading din shi. So kai tsaye za mu shiga cikin namu application din domin mu nuna muku shi yanda yake. So bari mu gani. So za mu shiga cikin application din mu kamar haka. Kamar da kuke gani daga nan, wannan shine application din namu. So za ku kalla idan kuka shigo, wannan shine fiskan application din. Kamar da kuke gani, wannan application din ga nan fiskansa, kuma ta wannan hanyar za ka samu kuɗi masu yawa a cikin wato wannan tsarin tafiya. So ta yaya za ka yi ka samu kuɗi? Ta yaya za ka yi ka yi task ɗin da za su baka kuɗi, da za ka yi task har su biya ka? So dama a kullum idan ka yi task, za su dinga baka task guda ɗaya, task guda ɗaya. Idan suka baka task guda ɗaya, za ka zo ka nan gurin zaɓi na biyun nan, za ku kalla cewar wannan shine task guda ɗaya da za su baka. Sannan akwai VIP da suke bayarwa idan har kuma za ka saya. So babu damuwa idan har zaka saka kuɗi ka sayi VIP, kuma idan ka saka kuɗin ka, zaka iya cire kuɗin ka. In dai har ka saya, zaka iya cire kuɗin ka nan take ba tare da ka sha wahala ba. So kamar da kuke gani daga nan, wannan shine task, na riga kuma na yi shi. Za ku ga an saka min "task complete". So na riga na yi shi. So kamar da kuke gani daga nan kuma shine free VIP. So gashi nan, daga nan kuma zaka iya shiga VIP 1. So in ka shiga VIP 1, ko kuma ce idan ka sayi VIP 1, shine za su baka damar ka yi aiki so biyu a rana ɗaya. So idan ka aiki sau biyu a rana ɗaya, ₦70 70, kaga hakan kana da ₦140 kenan naka. So nan kuma VIP 2, za kalla kana da ₦300 duk aiki guda ɗaya da kai a wannan VIP 2 ɗin, kuma aiki uku za a baka. So kun ga hakan yana nuna kana da ɗan wasu kuɗaɗe kenan a ciki. Sannan kuma haka VIP 3, za ku kalla cewar kana da ₦520 duk aiki guda ɗaya da kai. So ta yaya za ka yi ka sai wannan abubuwan? Za ka zo ka danna upgrade ɗin nan, za ku kalla cewar ga nan ta yadda ake a sai VIP. Ga VIP 1 ₦1,000 suke sai da shi, VIP 2 ₦7,000, ga kuma VIP 3 ₦21,000. So ina ga har VIP 7 ne yawa. To VIP 7 ne, za ku kalla cewar har ₦700,000 VIP, wato VIP 7 kenan. So idan ka tashi zaka zo ka siya, zaka danna kan gurin, zai fito ma da zaɓi kamar haka, sai ka danna OK. So idan ka danna OK, zai kai ka gurin da zaka yi setting ɗin komai da komai. Daga nan zaka saka sunanka, misali bari in saka sunana Ayuba. So misali nan kuma zan saka email address ɗina, wato Gmail ɗina. Idan na saka, zan danna process. So zan danna wannan gurin. So idan na danna wannan gurin kamar yadda kuke gani, bari mu jira shi ya wuce. Yauwa, so kamar da kuke gani ya wuce. So daga nan za su umarce ka da ka saka katinka, wato nambobin katinka da kuma date of birth na katinka da wasu nambobi CVV ɗin nan na katinka, wato na bayan katinka. Idan kuma baka bukatan haka, so zaka iya canja payment. Ta yaya za ka yi ka canja domin ka yi shiga ka yi transfer? So na ɗan dawo baya, ku ɗan yi min uzuri. Ok, bari mu gani. Yawwa, yanda za ka yi ka seta in baka so a ce dole sai ka saka katinka ko kuma wani abu makamancin haka, transfer kake so ka yi musu. Don akwai buƙatuwar ka yi musu transfer, daga nan ƙasa akwai inda kuka kalla an saka change payment. So za ka danna shi kamar haka.
Kamar da kuke gani, ga zaɓuka daga nan. Yanzu mu kaddara transfer za mu yi na kuɗi zuwa gurin domin mu sayi VIP. Zan danna wannan pay with transfer bank, bank transfer. So kamar da kuke gani, bari ya wuce mana. So yana kokari ya wuce saboda yanayin network. To daga nan, kamar da kuke gani, sun sa muku amount, sun saka muku account number, sun saka muku bank name, sun saka muku komai da komai da abin da ake bukata da sunan banki. Kawai abin da za ka yi, sai ka danna kai musu transfer. Idan ka danna, za ka yi musu transfer hankali kwance domin ka sayi VIP. Kuma babu bukatuwar ka ɗauki number account ɗin wai ka ce za ka fita ta out ka je ka yi musu transfer. So hakan yana nufin kenan ba ta nan aka saya abun ba. So kaga hakan ba zai ba su daman gane cewar ta ina ne za su yi, waye ne musu transfer kuɗin nan, ko kuma waye ne. Kawai za su kai report ne zuwa banki cewar an yi musu transfer, idan mutane masu adalci ne. So kaga hakan zai baka damar ka saya ne ta nan kawai. So idan ka tashi siya, kawai ta nan zaka zo ka siya. Idan ka siya, kullum za a baka aiki. Idan har VIP 1 ne, za a baka aiki guda biyu wato a yini. Kamar da kuke gani, za su baka aiki guda biyu ne a wuni in ka sayi VIP 1. So BP, BP, VIP 1. So idan ka saya, so kamar da kuke gani, za su baka. So idan ka tashi kuma, kamar da kuke gani, daga nan ni na zo na gama komai da komai, har ma na yi aikin jiya, na yi na yau. So za ku kalla cewar sun bani kyautan 700. Na yi na jiya, na yi na yau. Za ku ga kuɗi na 840 a ciki. Sannan kuma akwai wato ƙanina wanda ya yi, so shi kuma ya cire nasa naira. To idan dai kai daga kai dai kuɗin da zaka cire, total ɗin da zaka cire kuɗinka ₦1,400 ne abin da ake so ka cire. A 1,200 ake so idan kuɗinka sun kai zaka iya cirewa. So kamar da kuke gani, idan kana so ka seta wato code na transfer, wanda idan ka zo withdraw za su tambaye ka code, kamar da kuke gani daga nan, gashi nan kuɗin ka ya kai. Yanzu ga amount ɗina sun saka mini. Zaka zo ka saka amount a nan gurin. Idan ka saka amount ɗinka, misali 1200 naira. So misali nan gurin kuma ka saka, ka yi choose ɗin bankinka da sauran su waye, ka cike bankinka da su waye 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 ɗinka, bank information ɗinka da bank card ɗinka da su waye waye ɗinka. Idan ka cike shi, zaka zo ka nan kuma ka saka password. To wannan password ɗin, ta ya ake a saka wannan password na transfer ɗin kuɗi daga wannan application ɗin? So zaka zo ka ne ka shiga ka danna kan nan gurin, kan wannan mutumin. Idan ka danna kansa, zai nuno maka nan gurin withdraw password. So daga nan gurin zaka saka withdraw password ɗinka. Idan ka saka withdraw password ɗinka, cikin yardan Ubangiji komai successfully yayi, sai dai kawai ka ci gaba da aikinka. So za ku kalla cewar kuma a kowane lokaci za ka iya bari domin ka cika, wato kuɗinka ya cika ₦1,000, sai ka zo ka sayi VIP 1. So idan ka zo ka sayi VIP 1, cikin yardan Ubangiji za ku kalla cewar babu wani problem ko kuma wani abu makamancin haka. So za ka iya saya, za ka iya bari kai aiki a ciki, ka tara kuɗin ka su kai ₦1,000, ka je ka sayi VIP, so domin ka ci gaba da samun aiki guda biyu a rana. So wannan shine takaitaccen bidiyon namu a yau. Yan uwa, kada ku manta ku danna wannan bidiyon alamar like, sannan kuma ku yi wa wannan channel mai albarka subscribe. Nagode, nagode, mu kasance da ku a bidiyo na gaba. Da wannan nake ce muku wassalam.